Bidiyon da ya bayyana na ganawar Hamdiya Yusuf da Brekete Family, inda a can ɗin ta ba da labarin irin zaluncin da aka yi mata filla-filla, ya sake tayar da balli, domin kuwa hakan ya janyo zagi da wato kamar suka mai ƙarfi ga ainihin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, yayin da a gefe ɗaya malamai suke tasu. Malamai ba sa zagi, ba sa cin mutunci, amma kuma suna nasiha da ba da shawara. A cewar Sheikh Sunusi Amore, ɗaya daga cikin malaman jihar Sokoto, ya kamata gwamnan Sokoto ya daina tara kansa makiya. Yana zargin wasu daga cikin makusantansa suna buɗe masa fitantunin da ba za su haifa masa ɗa mai ido ba, za su haifa masa da mummunan sakamako a siyasance. Haka zalika ya musu nasiha akan mulkin su zai kare komai daɗewar da suka yi, kuma ƙarshe sai Ubangiji ya musu sakamako, da sauran batutuwa masu muhimmanci waɗanda Sheikh Sunusi Amore ya shiryar ga Ahmad Aliyu, gwamnan jihar Sokoto. Gabanin mu saka muku kalaman Sheikh Sunusi Amore, bari mu kawo muku wani ɓangare na maganin Hamdiya, musamman gabar da tafi ɗaukar hankali, ta fita da hankalin mutane, wanda hakan ya sa wasu kuka ya kuma sa musu tsana mai ƙarfi ga wato waɗanda ake zargi da hannu a cikin iwa ita wannan yarinya Izaya.
Ma ni ban sanya aka yi ba, ban sani ba, a mota, a babur, a kafaɗa, ban san dai taya aka yi suka kawo ni wannan gurin ba.
Sun sumar da ke?
Eh, na san dai na ci karo da mutum, amma ni ban san taya aka yi suka kawo ni wannan gurin ba. Illa dai na ji duka ko ta ina. Wasu suna cewa su min fyaɗe, wasu kuma na cewa ai ba fyaɗe aka ce a yi mata ba, kashe ta aka ce a yi. Sai suka fara buguna, suka fara guduna, sai suka fara buguna. Da suka fara buguna, sai wani ya ce a yi mata, a min fyaɗe.
Ki haƙuri. Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi min fyaɗe, a yi min bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a ciki har da mamana da babana, a ciki har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka, ban san me suka ɗaure ni da shi ba, sai suka rufe min baki da hanci, sai suka ɗaure min hannuwa ta baya, sannan suka sa wani abu suka ɗaure min wuya, ban san ko meye ba. Sai suka ɗaure min wuya na, ban san ko meye ba, sai na bana iya buɗe ido na in gasu. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamidon da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin, ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi, sai suka yadda ni wajen, suka tafi abinsu, suka bar ni gurin, suka tafi suka bar ni. Da suka bar ni, ban san lokacin da na tashi, saboda ban san tafiyar su ba, ko da suka tafi na suma. Bayan ban san lokacin da na ɗauka kwanci gurin ba, sai na je hau.
Please allow her, allow her, please.
Gode. Sai na ji an watsa min ruwa. Da aka zuba min ruwa, sai ya tallabo ni. Wani mai mashin ne.
A ina suka jefar da ke?
Mai babur ɗin da ya ɗauko ni ya ce a garejin Shafi'u, kusa da garejin Shafi'u, a nan suka yadda ni kafin shigowa cikin garin Sokoto. Sai ya zuba min ruwa, ya rungumo ni, ya ce, "Baiwar Allah, me ya same ki?" Na ce, "Don Allah ka taimaka ka kai ni police station, barayi ne suka sato ni." Sai yana da ruwa Ya ɗauka ya bani na sha. Da ya bani ruwa na sha, sai ya aza ni gaban babur, ya runguma ni yana tafiya. To a jikin shi nake kwance gaba ɗaya. Sai ya shigo da ni kafin zuwa kan wuri, sai ya sauke ni. Aha, sai na tambaye shi, don Allah nan ina ne, wani gari nake? Ya ce min Sokoto. Na ce mishi a ina? Ya ce kafin garejin Shafi'u. Ya ce to don Allah ka kai ni police station. Sai ya ce to wani police station? Na ce ka kai ni police station ɗin 'yan murna. Can ne kusa da can ne police station ɗin da na san tana da girma Sokoto, zan samu tsaro. Kafin ya kai Sokoto, a jikin shi nake saboda ban iya zama da kaina, kuma komi ban iya yi da kaina sai da taimakon shi. Amma ina jin shaidata tana ƙoƙarin fita, ina fisgota da ƙarfi. Sai muka kai wani guri, sai ya ce ya saukar da ni.
Ba shakka wannan yankin na bidiyo da makamantansa dole za su tada hankali, za su sa mutane tausayi, kuma za su haifar da tsana da ƙin jini ga waɗanda suke aikata wato abin da yake kamar danniya ne ta hanyar yin amfani da kujerar mulki. Mutane da dama na ƙara yin Allah wadai da demokuraɗiyyar Najeriya saboda ire-iren waɗannan abubuwa da suke fitowa, suna fatan Allah ya kawo musu canji na gaggawa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku saƙon Sheikh Sunusi Asadus Sunnah Amore zuwa ga Ahmad Aliyu, gwamnan jihar Sokoto.
Ka daina tara ma kanka maƙiya, waɗanda ayyananka su daina tara maka maƙiya. A ce duk arewa babu gwamnan da ake zagi irin gwamna, a dole mu ji baƙin ciki a matsayin kai kana jagora a gare mu, ba abin jin daɗi ba ne. Sannan wai sai aka samu ita wannan yareho da ta zo ta yi ta faɗi damuwar su wa'ancan mutanen ƙauye, wai aka samu wani munafiki ya je kai musu kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Wasu suka fito suna munafukan Allah, wai wallahi ta yaudare su, wai wasu suna kira ga gwamnati wata an musu haƙƙin su.
Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya.
Wai har wata ɓoye Allah, wata munafuka ta buɗe baki da ce wallahi mu mai girma gwamna ya mana komai.
Saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi. Mazajenmu yanzu sun samu lokaci sun yi noma fiye da wadda ba a yi zato.
Kuma ya gudun hijira ta, mai girma gwamna ya miki komai, kika zama ya gudun hijira. Kina ya gudun hijira ki ce mai girma gwamna ya miki komai, wai wallahi mazajen mu suna noma kaza da kaza. Ka shi sa talakan Najeriya da kuke gani, na riƙe da Allah, 2027 sai su yi Tinubu. Sannan akan talakan Najeriya ma mu baka wahala kanka, sai da kai abu don Allah. Talakan Najeriya, talakan Najeriya fa kana bai yaƙi yana ƙoƙarin ya aka talakan Najeriya. Yanzu in dai don Allah ba dolanci ba da gidadanci da ƙauyanci, yarinya ya ƙarama ta je cikin ƙauye don ta waɗi shakkuwa ku ga gwamnati, ku fito wai kuna zagin ta wai yarinya. Akwai zaluncin da ya kai wanga? Akwai zalunci? Shi yasa Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ƙauyawa sun fi kowa tsananin kafirci da munahuci. Wallahi munafukan Allah na, shi yasa suka fito suna accusing din wannan yariyar. Don haka abin da muke roƙo, Allah shi kawo mana jagoranci na gari. Allah shi kawo mana jagoranci na gari. Jami'an tsaron da ake amfani da su, jami'an tsaro ku sani, duk wanda kuka kama ba akan haƙƙi ba, kuka zalunce shi ba akan haƙƙi ba, kuka yi wani abu ba akan haƙƙi ba, akwai ranar ƙin dillanci. Don haka mai girma gwamna, muna jawo hankalinka, abin da ake yi fa a jihar Sokoto tsakani da Allah ya wuce gona da iri, ya wuce gona da iri. Yanzu wannan yarinyar Hamdiya, yau an yi hira da ita Brekete Family, ta faɗi cewa wani daga cikin waɗanda suka kamo ta ya yi ikirarin sai ya kashe ta. Ya ce ke ni wallahi akan mai girma gwamna na kashe mutane da yawa. Haka ya faɗa.
Ina riƙe da bindiga, sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗata. Sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan. Sai yake ce min to ya alƙawaranta min idan har ban yi prison ba, tafiyar da za a yi da ni, wallahi duk inda muka haɗu shine ajalina. Dan shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba, kuma wallahi billahi lazi Allah shine shaida ta, ba ƙarya nake masa ba, ba ƙage ba, baki da baki ya gaya mun ko lahira. Eh, akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba. Eh.
Ya kashe mutane da yawa.
Wallahi haka ya gaya mun baki da baki. Sai na ce mishi to shikenan, ai ita mutuwa manzo ce, kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurinka. Sai aka sani mota aka tafi da ni. Da aka sani mota aka tafi da ni wajen 'yan sandan gurin. Da aka ɗauke ni sai aka kai ni bayan kanta, aka cire min hijabi, aka cire min hijabi ne, aka cire min yan kunne da komai da yanda ake yi ɗin nan. Aka kai ni bayan kanta aka aje, aka ce a bari wani ya zo.
Shi wannan da ya
To wannan magana ta ba babban magana bace. Yanzu kai ko akan ubanka ya kamata kashe mutum, ballantana mai girma gwamna da ba ubanka ba. Ya kamata? To mu abin da muke roƙo, wannan bawan Allah da ya yi ikirarin game da wannan yaren, abin da muke fatan Allah ka tona asiri ne. Allah ka tona asiri ne duk inda ya shiga, Allah ka tona asiri ne. Wasu suna cewa ai bai kamata yi magana game da Hamdiya ba, ai Hamdiya afimta ko kahira ce, in aka zalunta wajibi ne gare mu yi magana akan ta, ko kahira ce ko ba haka ba. Ai ka'ida inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'ili. Maganar da ta faɗa muke kallo, ba ita ba. Wa ila dalili la ila taqalidi. Ba ta kalidanci muke, hujjar da ta kawo na cewa ana zalunta, ana mi ana mi, shi za mu lura, ba wani abu ba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.